Gaske don samun wannan khairiyya da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta wannan al'umma da ita. Saboda shi imani da shi ne ake iya gane ɗabi'u masu kyau, halaye masu kyau, ake iya gane menene al-ma'ruf, menene al-munkar, menene abu mai kyau, menene abu mara kyau. Ake iya samun fahimta mai kyau da ta danganci alkhairi ko sharri, su fahimci menene alkhairi fahimta mai kyau, kuma mutum ya fahimci menene sharri fahimta mai kyau, ya fahimci menene kyakkyawar ɗabi'a, mecece mummunar ɗabi'a. Wannan dole sai da imani. Idan babu imani mutum ba zai iya tantance abu mai kyau ba, ba zai iya tantance abu mara kyau ba. Abubuwansa duk za su hargitse masa, su rikirkice masa, ya shiga ruɗani saboda rashin imani. Amma da imani to a nan ne mutum zai iya tantance abu mai kyau, ya iya tantance abu mara kyau, zai iya tantance ɗabi'a kyakkyawa da ɗabi'a mummuna. Sannan sai da shi wannan imanin ne masu kira zuwa ga alkhairi su hana mummuna, su yi umarni da kyakkyawa, za su iya bin wannan hanya ta umarni da kyakkyawan aiki da hana mummuna, saboda hanya ce da take cike da wahalhalu da matsaltsalu. Idan babu imani tare da mai bin wannan hanya, to babu shakka ba zai iya jurewa ba. Saboda haka tana buƙatar imani da Allah, imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da shi ko ya hana, da kuma imani da abin da Allah ya tanade shi na sakamako. Sai da wannan ne masu kira zuwa ga Allah da kuma umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna za su iya jure wannan tafiya. A nan idan muka lura cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara gabatar da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna akan imani. Ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sannan ya ce wa tu'minuna billah. Sai da aka fara gabatar da umarni da kyakkyawan abu, aka kuma ambaci hana mummuna, sannan aka ambaci imani. Ba don komai ba, saboda a ƙara fito maka da falalar umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. To jin cewa an gabatar da shi akan yin imani da Allah zai ƙara sa ka fahimci cewa lalle umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna wani babban al'amari ne a gurin Allah. Sannan abu na biyu, kasancewar a wannan khairiyya da wannan al'umma ta samu wanda Allah subhanahu wata'ala yake magana a kanta, yana magana ne akan cewa ita wannan al'umma ta samu wannan fifiko akan dukkan al'ummomin da suka gabata, da muminansu da kafiransu. An gabatar da wannan al'umma a kansu cewa ta fi su alkhairi, ta fi su daraja. Menene zai sa duka al'ummomi su fahimci haka? Shi ne aka ambaci sifar da kowa ya yi ittifaki akan cewa mai kyau ce, da mumini da kafiri ya yarda cewa wannan sifa ce mai kyau, ita ce sifar umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Mutum ko ba musulmi ba ne ya san cewa umarni da kyakkyawan abu abu ne mai kyau, ya san cewa hana mummunan abu abu ne mai kyau. Saboda haka wannan ita ce sifar da kowa da kowa ittifaki a kanta. To sai ya zanto al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi kowace al'umma da aka taɓa yi a bayan ƙasa sifantuwa da ita wannan sifar. Sannan abu na uku, shi umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna shi yake ba wa shi imanin kariya. Idan ya zanto babu umarni da kyakkyawan abu, babu hana mummuna, ana barin kyakkyawan abu ba a aikata shi, ana aikata mummuna, to imani zai samu matsala. Saboda haka shi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar shi yake kare imani. Shi yasa aikata laifi yake yin illa ga imanin bawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk sanda mutum yayi zunubi bai tuba ba, to za a yi bakin ɗigo akan zuciyarsa. In ya sake yi, za a kuma yin wani bakin ɗigo har zuciyar ta waye gari baka irin, kamar yadda Annabi siffanta ta aswada mirbadan kalkuzi mushakhiyan la ta'rifu ma'rufan wa la tunkiru munkaran. Za ta dawo baka irin kuma ta dawo kifaffiya a kife kamar kofin da aka kifar da shi, babu wani abu na alkhairi da zai shiga ciki, kuma duk abin da yake cikin alkhairi zai tsiyaye. Bata san wani abu Kyakkyawa ba balle ta aikata, ba ta san wani abu mummuna balle ta guje masa. Saboda haka umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna shine a matsayin kariya, shamaki da yake tsare imanin bawa. To shi yasa aka ambaci shamakin kafin ambaci imanin. Duk sanda zaka tanadi wani abu mai tsada, to kakan yi ƙoƙarin ka tanadi inda zaka aje shi in ka same shi, saboda idan ka samo shi babu inda zaka kariya da zaka bashi, to zai iya samun matsala. To shi yasa aka gabatar da umarni da kyakkyawan abu, sannan daga baya aka ambaci imani da Allah. Sannan kuma kamar akwai shagube a cikin wannan batun ga ahlul kitabi. Ahlul kitabi suna cika baki da kururuwar cewa sun yi imani da Allah, har ma wasu daga cikinsu suna cewa su Allah yake so, su ne masoya Allah, wasu ma har cewa suke ‘ya'yansa ne. Suna yin da'awar imani da Allah, amma kuma sun kasa tsayawa da wajabci da aiki da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Sun kasa yin wannan. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Allah ce ba sa hana junansu mummunan aikin da suka aikata. To shi yasa a nan Ubangiji subhanahu wataala ya musu shagube da wannan, cewa kuna da awar imani amma ko ba ku umarni da kyakkyawan abu. Wannan al'umma suna umarni da kyakkyawan abu su hana mummuna, kuma suna imani da Allah. Sannan abu na biyar da yasa aka gabatar da umarni da kyakkyawan abu akan da hani da mummuna akan imani, saboda wannan shine alwasful mu'athir, shine sifar da ta zama ita ce mai tasiri wajen a samu wannan khairiyya din, wannan fifikon da alkhairin da karamcin a gurin Allah da wannan al'umma ta samu. Saboda shi imani wani abu ne da qadarun ne mushtarak baina kulli al'umam, dukkan al'ummomin da suka gabata a cikin su akwai mu'minai, kamar yadda Allah zai faɗa anan minhumul mu'minun, a cikin su akwai mu'minai. Saboda haka wani abu ne da aka yi tarayya a cikin sa. To amma wannan al'ummar sai ta ƙaru da wata sifa wacce ta ƙara haɓaka wannan sifa ta imani a tattare da ita, shine al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Da wannan umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna shine yasa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɗara sauran al'ummomi wajen ƙarfin imani da nagartarsa da kuma ainihin samun ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma abu na shida, gabatar da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna akan imani da Allah, dan a nuna cewa su wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi umarni da kyakkyawan abu, sun hana mummuna imanin billah, saboda sun yi imani da Allah, ba wai saboda wata maslahar su na takaran kansu ko saboda wata rayuwarsu ta duniya kawai yasa suke umarni da kyakkyawan abu suke hana mummuna. A'a, saboda sun yi imani da Allah, sun gaskata Allah, kuma suna nufin bayyana addinin Allah. Wataƙila wani lokaci a hana wani abu mummuna ko a yi umarni da kyakkyawa ba wai don Allah yana so ba, a'a, saboda rayuwar ba za ta yi ba sai da wannan. To su ba haka ba ne. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da suke yi suna yi ne don neman lada, imanin wa ihtisaban. Suna yi ne saboda Allah yana son abin, shi yasa suka sa shi a gaba tukuru suke yi, kuma saboda su samu ladan da Allah subhanahu wataala ya tanadar ma waɗanda suke yin wannan aiki. To kaga duk wannan yana nuna maka falalar umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, kuma yana tabbatar maka da cewa shine asasi, shine ginshiki na ɗaukakar da wannan al'ummar ta samu da fifikon da ta samu akan sauran al'ummu da suka gabata. Wannan al'ummar ba ta samu ɗaukaka da fifiko da daraja a gurin Allah ba sai don kasancewar a cikinsu akwai masu umarni da kyakkyawan abu, masu hana mummuna. Wannan shi yasa Allah ya ɗaukaka wannan al'ummar. Saboda haka kaga ashe wannan ba ƙaramin daraja ba ne da ɗaukaka Allah subhanahu wataala ya nuna na masu umarni da kyakkyawan abu, masu hana mummuna, masu wa'azi, masu faɗakarwa, masu kira zuwa ga Allah, masu nusar da mutane, masu cewa ayi abu kaza shine daidai, a bar abu kaza ba shi da kyau. Wannan ayar tana nuna darajar su da falalarsu da yadda suka tsaya da kiran halittu ko kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da gwagwarmaya. Saboda haka babu wata al'umma da za ta zama al'umma tsaye da ƙafarta sai ya zanto ta samu wannan sifa, ta samu wannan sifa. Duk sanda wannan sifar ta umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna ta yi rauni a cikin al'umma, to wannan zai sanya ita ba al'umma ta yi rauni. Duk sanda wannan sifar ta sawa a yi kyakkyawa a hana mummuna ta ja da baya a cikin al'umma, to wannan al'umma za ta ƙara ci baya. Saboda haka ɗaukakar al'umma tana tattare da ɗaukakar masu kira zuwa ga Allah, masu hani, wato masu umarni da kyakkyawan abu, masu hani daga mummuna. Wannan yake nuna maka muhimmancin samuwar masu kira zuwa ga Allah a cikin kowace al'umma. Su ne simamul aman nasu, su suke ba su kariya. Da zarar babu su, to shikenan Allah subhanahu wataala zai aiko azabarsa kuma za ta gama kowa da kowa. A fifita su da aka yi, fifita wannan al'umma da aka yi ta hanyar umarni da kyakkyawan abu, duk da cewa umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna min furudul kifayat, yana daga cikin fardu kifaya, wato idan wasu suka tsaya da aikata wannan sun ɗauke wa ‘'yan uwansu. Duk fardul kifaya shine duk abin da yake wajibi akan kowa, amma idan wasu suka ɗauki, suka tashi da wannan abun, suka tsaya da wannan abun, sun ɗauke wa ‘'yan uwansu. Wannan shine fardu kifaya. Idan ba a samu masu yi ba gaba ɗaya, Allah zai kama duka mutanen. Amma aka samu cikin su wasu suka yi, sun ɗauke ma wasu. To kaga anan duk da cewa farilla ce ta kifaya, ba farilla ce ta ainihi ba, amma Allah ya fifita wannan al'umma da ita wannan farilla ta kifaya. Ba dan komai ba, saboda yana da wahala a samu wani musulmi da ya ansa sunan musulmi wanda zai wofinta daga umarni da kyakkyawan abu ko ya yake, ya zanto ko ya yake baya umarni da kyakkyawan abu, matuƙar dai sifar nan ta musulunci tana tare da shi. A ce musulmi ne amma ba zai taɓa umarni da kyakkyawan abu ba ya hana mummuna. Ko da bai yi a cikin al'umma, a cikin jama'a ba, zai iya yi wa ‘'ya'yansa, zai iya wa iyalinsa. Ba zai so ya ga ‘'ya'yansa suna yin wani abu ba daidai ba, ko da shi ba mai aikatawa ba ne, amma ba zai so ya ga ‘'ya'yansa suna yi ba. Za ka ga mai shan taba bai so ‘'ya'yansa su sha taba ba, mashayi giya ba zai so ‘'ya'yansa su sha giya ba, ɓarawo ba zai so ‘'ya'yansa su zama ɓarayi ba. Saboda haka ko ta yaya dai zai so ya ga cewa ya tashi ya ɗan samar da gyara ko da a matakin iyalansa ne da ‘'ya'yansa. To idan ya zanto an samu ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suke kira zuwa ga Allah, suke hana mummunan abu, suke umarni da kyakkyawan abu, babu shakka in Allah ya tashi ba da falalar to zai ba wa al'umman ne gaba ɗaya. Saboda in wasu suka yi kamar sun ɗauke wa sauran ne gaba ɗaya, kamar yadda aka sani cewa a cikin al'umma idan aka samu, ko a cikin ƙabila idan aka samu wasu sun yi wani abin bajinta, to wannan ƙabilar gaba ɗaya takan samu wannan martabar, za a martaba wannan ƙabilar saboda an samu wasu ‘'ya'ya daga cikinta sun yi wani abin bajinta. Kamar yadda aka samu abin asha yakan shafi kowace ƙabilar gaba ɗaya, to haka nan in aka samu abubuwa na yabo da jinjina. To wannan kamar yadda Ibn Ashur yake cewa zaman ne Ubangiji yana ba ma wannan al'umma garanti cewa ba za a gushe ba a cikin al'ummar musulmi ana samun waɗanda suke umarni da kyakkyawan abu suke hana mummuna. Saboda me? Saboda fifikon wannan al'ummar. Komin yadda al'amari zai rincaɓe ya lalace a ci baya, sai an samu wasu ko da ‘yan kaɗan ne waɗanda za su tsaya da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Saboda me? Saboda fifikon da Allah ya ba mu wannan al'umma akan sauran al'ummu. To da in ya zanto babu wannan, to wannan fifikon ya tafi kenan. Shi kuma Ubangiji ya tabbatar mu da wannan al'ummar samun wannan fifikon. Saboda haka kamar an ba mu wannan al'umma garanti cewa za ta ci gaba da samun masu umarni da kyakkyawan abu, ko bai lalacewa al'amari sai an samu tsille-tsille can da can, an samu waɗanda su tsayawa suna cewa a yi kaza daidai ne, a bar kaza ba daidai ba ne. Wannan shi zai tsare wa wannan al'umma khairiyya ɗin da Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar musu, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. At-Tirmidhi a cikin littafinsa Al-Jami'u da kuma Ibn Majah a cikin littafinsa Sunan da wasu daga cikin malaman hadisi sun rawaito hadisi da sanadi hasan daga Muawiyah ibn Haida Radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa dangane da faɗar Allah subhanahu wataala kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Yace ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa antum tutimmuna 70 ummatan antum khairuha wa akramuha ala Allah. Annabi yake cewa antum ku tutimmuna 70 ummatan, ku ne cikon al'ummomi 70, ku ne al'umma cikon ta 70, kuma antum khairuha, ku ne mafi alkhairin waɗannan al'ummomi, wa akramuha ala Allah, ku ne kuka fi karamci a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wannan khitabi da yake cikin wannan aya Allah yana yin sani ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga al'ummarsa, cewa su ne fiyayyun halitta, su ne mafi karamci a gurin Allah. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu game da fadar Allah kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Abu Hurairah yake cewa khairun nasi lin-nas ta'tuna bihim fi salasil fi a'naqihim hatta yadkhulu fil islam. Ku ne mafi alkhairin mutane ga mutane, wato ku kuka fi zamo wa mutane alkhairi, domin za ku riƙa zuwa da mutane da sarƙoƙi sasare a wuyayensu, amma kuma ku shigar da su musulunci. Wannan yana ishara ne zuwa ga yaƙe-yaƙe da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin halifofinsa da waɗanda suka biyo bayansa daga cikin khulafa na daulolin musulunci. Yaƙe-yaƙe da suka shiga wanda a sanadiyar yaƙe-yaƙen nan aka kamo wasu a matsayin fursunonin yaƙi, aka kawo su ƙasashen musulmi a ɗaure da sarƙa, amma daga ƙarshe da suka shigo cikin al'ummar musulmi suka ga irin kyawawan ɗabi'u na musulmi, suka fahimci addinin musulunci, suka musulunta. A dalilin wannan musulunci kuma suka samu aljanna. Kaga ta hanyar yaƙi a kamo mutum a sarƙa an jawo shi zuwa ga abin da yake alkhairi gare shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda za a shigar da su aljanna sanye da, wato za a ja su zuwa ga aljanna sanye da sasari. Sanye da sasari su ne irin waɗannan waɗanda aka kamo su a wurin yaƙi, sanda aka kama su an ɗaɗɗaure su, amma daga baya bayan sun shigo cikin al'ummar musulmi, sun gauraya da musulmi, sun ga irin kyawawan ɗabi'u da halaye na musulmi, ya sa sun yi sha'awar musulunci, sun karɓi addinin musulunci, wasu su ma suka zama manyan malamai a cikin al'ummar musulmi. Da yawa daga cikin waɗanda suka zama malamai cikin tabi'ai, idan ka koma asalinsu sai ka ga cewa iyayensu an kamo su ne a matsayin bayi, amma ƙarshe suka zo suka musulunta, ‘ya'yan suka zama manyan malamai, irin su Nafi Maula Abdullahi ibn Umar, ba bararren bawa ne, amma kaga yana ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai, manyan malaman tabi'ai. Haka nan irin su Zaid ibn Aslam, Zaid ibn Aslam al-Adawi maulahum, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda aka ‘yanta, amma ga shi ne ya zama ɗaya daga cikin manyan malamai na tabi'ai. Haka nan irin su Ata ibn Abi Rabah, wanda a lokacinsa a Makka ɗaiɗaiku ne suka kai matakinsa cikin almajiran Abdullahi ɗan Abbas, amma asalinsa bawa ne. Haka nan irin su Makhul Abu Abdullahi Shami, da shi ma asalinsa bawa ne, amma daga ƙarshe ya zama ɗaya daga cikin jigajigan malaman wannan al'umma. Saboda da yawa suna nan waɗanda in aka bi salsala ko dai su ko iyayensu. Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin, shi Sirin ɗin bawa ne, aka siyo shi, aka siyo shi, aka samo shi a yaƙin da musulmi suka yi ƙasar Iraki, aka samo shi a matsayin bawa, amma sai gashi ‘ya'yansa sun zama manya-manyan malamai cikin malaman tabi'ai, su uku, da Muhammad da Anas da kuma Hafsa, dukkaninsu manya-manyan sahaba tabi'ai waɗanda suke kuma manya-manyan malamai a ilimin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ashe kamo su iyayensu ko kamo su su karan kansu a cikin wani yanayi na bauta ya zama musu alkhairi, saboda ya zanto sanadiyar shigar su musulunci har ma su samu wata ɗaukaka da wasu ‘ya'ya a cikin musulmin ba samu ba. Ana gabatar da su yanzu Ata ibn Abi Rabah idan ya shigo majalisin abin Abdul Malik ibn Marwan ko Hisham ibn Abdul Malik, jawo su suke su aje su zaunar da shi kan kujerar da suke zaune, a yayin da sauran manya-manyan Shugabannin Qurayshawa suna ƙasa. Ba don kuma saboda ilimin da Allah ya bashi, gashi bawa ne asalinsa, amma kuma gashi yana zaune tare da khalifa akan kujera ɗaya yayin da manya-manyan gari suke a ƙasa. To wannan yana nuna maka alkhairin da wannan al'umma take da shi cikin sauran al'ummu. To ballantana kuma a samu a shiga aljanna. Saboda haka wannan al'umma al'umma ce wacce take cike da alkhairi, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kirawo ta al'umma wacce take wasat wasat, wato tsaka-tsaki, wacce take ɗauke da adalci, take kuma zababbiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Kamar haka ne muka sanya ku al'umma wacce take tsaka-tsaki, wato al'umma adala mai adalci, don ku zamo masu shaida ga mutane al'ummomin da suka gabata cewa annabawansu sun isar musu da saƙo, sannan ku kuma manzo ya zamo mai shaida a kanku. Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala ya fitar daga Qatada ibn Da'amat as-Sadusi yake cewa an ambata mana cewa Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu a wata hajji da ya je ya ga mutane suna nuna wasu halayen da basu dace ba. Ya gansu suna nuna wasu halaye haka da basu dace ba sai cikin wannan al'umma. Sai ya karanta musu wannan ayar cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, kun kasance ko kun tabbata mafi alkhairin al'umma da aka fitar da su ga mutane. Sannan sai ya ce ya ma'sharan nas, man sarrahu an yakuna min tilka al'umma falyu'addi shart Allah fiha. Man sarrahu an yakuna min hadhihi al'umma ko min tilka al'umma falyu'addi shart Allah minha. Wanda duk zai faranta masa rai ya zanto daga cikin wannan al'ummar da Allah yake yabo, yace su ne fiyayyar al'umma, wanda duk yake so ya zama haka falyu'addi shart Allah fiha, to ya riga ya bayar da sharadin da Allah subhanahu wataala ya sanya. Wani sharadi ne? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wannan shine sharadin da zai sa ka tsinci kanka cikin wannan falala, cikin wannan khairiyya din da Allah ya ambata. Ka zanto mai umarni da kyakkyawan abu, mai hana mummuna. Duk wanda zai yi umarni da kyakkyawan abu ya hana mummuna, ana kyauta zaton cewa shine farkon wanda zai fara siffantuwa da kyakkyawa ya kuma gujewa mummuna. Sannan kuma ku zanto masu imani da Allah. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama su suka fi kowa cancantar wannan sifa cikin wannan al'umma, domin su ne farkon waɗanda aka fara yi wa wannan magana kafin ta zo kunnenmu sai da ta je kunnensu, kafin wani ya saurare ta cikinmu sai da suka saurare ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin mu ji cewa kuntum ɗin nan da mu a ciki, su suka fara jin cewa da su a ciki. Shi yasa a wancan hadisi Annabi ya ce antum, bai ma kuntum, ce antum, ku ne. Saboda haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka fi kowa sifantuwa da wannan khairiyya din, cewa su ne suka fi kowa zamowa mafi alkhairi cikin wannan al'umma. Idan har wani daga cikinmu yana sa ran, kuma muna sa rai insha Allah mu zanto muna da kaso cikin wannan falala da wannan daraja da wannan karamci, to dan menene za mu ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun rasa wannan? Wanda suka zauna gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka yi karatu a gaban malamin da babu wani malami irin sa, suka samu tarbiyyar da babu wani mai tarbiyya daga hannun wani mai tarbiyya irin sa. Ba a taɓa samun wasu mutane masu haske, masu nagarta, masu daraja a kundin tarihi tun daga kafuwar duniya har alkiyama ta tashi, in ka cire annabawa da manzanni kamar su ba. Babu shakka su suka fi kowa cancantar wannan sifa ta khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya samar da su lin-nasi, domin mutane. An fito da su, wanda yake nuna cewa ba haka kawai suka fito bagatatan kwatsam, a'a, sun fito ne, an fito ne da su. Shi yasa aka ce ukhrijat lin-nas, wanda yake nuna cewa shirya su Ubangiji subhanahu wataala ya shiri na musamman sannan ya fito da su, kuma ya fito da su ne linnasi, saboda mutane, saboda amfanin mutane, saboda su zanto fitila ga mutane, saboda su zanto jagorori ababen koyi. Saboda haka Ubangiji ya fitar da su linnasi.
Shi yasa lokacin da Rabi ibn Amir ya je gaban Rustum, kwamandan sojojin Farisawa, yake tambaye sa suwa ku suwa ne ne, yake cewa mu ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya turo mu da mu fitar da bayi daga bautar bayi zuwa bautar Allah, mu fitar da su daga kuncin abin nan, kuncin zalincin wasu addinai zuwa yalwar yanci na musulunci. Saboda haka su waɗannan mutane sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta da ne na musamman da Ubangiji yayi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama kuma yayi ma wannan al'umma ukhrijat lin-nas. Shi yasa At-Tabari a cikin tafsirinsa ya fitar sanadinsa daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa law sha Allahu laqala antum fa kunna kulluna, walakin qala kuntum fi khassatin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa man sana'a mithla sami'ihim kanu khayra ummatin ukhrijat lin-nas ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Sayyidina Umar ibn al-Khattab yake cewa da Allah ya ga dama da ba cewa zai yi ba kuntum, sai ya ce antum. To da ya ce antum dukkan mu shikenan mu ne kawai. To amma sai Allah ya ce kuntum fi khassatin min ashabi rasulillah, na yana nufin wasu zababbu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa man sana'a mithla sani'ihim, da duk wanda yayi aiki irin nasu. Saboda haka sifar ta fara daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma za ta tike har zuwa tashin alkiyama. Wanda duk zai yi aiki irin na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama to zai shiga cikin wannan khairiyya da Allah subhanahu wataala ya ambata. Yace kanu khayra ummatin ukhrijat lin-nas, sun kasance mafi alkhairin mutane da aka fitar da su domin mutane, suna umarni da kyakkyawa suna hana mummuna. Al-Hafiz Ibn Kathir alaihi rahmatullahi a cikin tafsirinsa yake ƙara fito da dalilin da yasa wannan al'umma ta samu irin wannan tagomashi, ta kasance ta cinye wannan gasar tsere zuwa ga alkhairi da aka yi tsakaninta da sauran al'ummu. Yake cewa wa inna ma hadhat hadhihi al-ummatu qasda as-sabq ila al-khairat bi nabiyha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'ummar ta yi nasarar cinye gasar tsere zuwa ga aikata alkhairi da aka yi tsakaninta da sauran al'ummu, ta samu ta cinye wannan gasar a sanadiyar annabinta sallallahu alaihi wasallam. Wato darajta wannan al'umma da fifita ta musabbabinsa shine samun annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma. Dan Allah subhanahu wataala ya ƙara nuna fifikon wannan wato wannan annabi akan sauran annabawa da suka gabata duka. Shi yasa ya fifita al'ummarsa akan sauran al'ummu na annabawa gaba ɗaya. Yace fa innahu ashrafu khalqillah, shine mafi daraja mafi ɗaukaka a cikin halittar Allah duka. Wa akramur rusuli ala Allah, shi yafi kowa karamci da matsayi a cikin manzanni a gurin Allah subhanahu wataala. Sannan Allah ya aiko shi da shari'a cikakkiya mai girma, ita ce Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabin da aka bashi irin abin da aka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam na shari'a. Shi yasa shari'ar sa babu wani guri, babu wani saƙo, babu wani lungu da ba ta shiga. Dukkan wani motsinka, duk wani faɗi tashinka akwai shari'ar Allah a kanta. Babu wata shari'a da take da wannan gamewar. Wa ba'athahu Allah bi shar'in kamilin azimin lam yu'tahu nabiyyan qablahu, lam yu'tihi nabiyyan qablahu. Babu wani annabin da Allah subhanahu wataala ya bama irin wannan shari'a cikakkiya kammalalliya kamar yadda aka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala rasulan min ar-rusul, ba wani manzo daga cikin manzanni da aka bashi irin wannan. Fal'amalu ala minhajihi wa sabilihi, ka tsaya ka yi aiki akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi aiki akan tafarkin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaqumu al-qalilu minhu ma la yaqumu al-amalu al-kathiru min a'mali ghayrihim maqamahu. Matsayin da zaka samu idan kai aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wani gabanin wannan al'umma cikin al'ummun da suka gabata da zai yi aiki mai yawa ya kama matsayin wanda ya aiki kankani a cikin wannan al'umma.
Ɗan kaɗan a cikin wannan al'umma ya fi mai yawa a cikin al'ummun da suka gabata. Saboda haka wannan abu ne da ya kamata wannan al'umma har kullum ta riƙa tuno da shi. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta riƙa tuno da wannan matsayin nata, ta riƙa tuno da wannan ɗaukaka da kima da take da shi a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ta sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya fito da ita ne, ya tanadi wannan al'ummar don ta zamo jagaba, ta zamo ita ke da shugabanci a cikin al'ummu duka. Saboda me? Saboda ita ce khairu ummatin ala Allah, ita ce al'ummar da tafi kowa daraja a wurin Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala yana son ya zanto ita ce take da shugabanci na alkhairi ba na sharri ba a bayan ƙasa. Saboda haka kaga ashe idan da wannan al'ummar ta fahimci wannan, to ba za ta je tana kwaikwayon wasu abubuwa dangane da rayuwarta daga wasu al'ummu ba. In al'umma ta fahimci cewa ita ce fiyayyar al'umma, ba za ta ɗauko al'adun wasu ba, ta ɗauko ɗabi'un wasu, tana ƙaƙabawa kanta. Sai da wannan fahimtar ta zanto babu ita a cikin zukata, shi yasa aka samu waɗanda suka zama bazamammu, mahzumun nafsiyan, sun samu karaya a zuci, sai suke ganin cewa a yanayin da suke yanayi ne na ƙasƙanci, ba za su samu ɗaukaka ba, sai sun koma ga waɗanda suke ƙasƙantattu a gurin Allah, a wurinsu suke neman ɗaukaka. Ayyabtaguna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a. A gurinsu suke neman ɗaukaka. Ba komai ya jawo ma wannan al'umma koma ba irin wannan ba, sai waɗannan sifofin da Allah ya sifanta al'ummar farko da su, ita ta sake su. Ta saki al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar wal iman billah. Idan za ta riƙe imani da Allah da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, da sanin menene kyakkyawa ta kankame masa, menene mummuna ta watsi da shi, babu shakka wannan matsayin da take da shi da Allah ya bata za ta dawo kansa. Amma da zarar ta zubar da wannan, kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa duk wanda yake so ya zama haka to ya riƙe ya cika sharaɗin da Allah ya faɗa. Sharaɗin da Allah ya faɗa shine ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. In an cika wannan sharaɗin, to ɗaukakar da ake da ita a baya za ta dawo. Wannan ɗaukakar da al'ummar musulmi take da ita a baya za ta dawo. Amma da zarar aka saki, to ƙasƙanci ne kuma zai baibaye wannan al'umma. Saboda haka ya kamata ita wannan al'umma har kullum ta san cewa ita ce ya kamata ta riƙa ba wa sauran al'ummu abin koyi, abin da za su gani su kwaikwaya, ba ita ce za ta riƙa kwaikwaya ba. Ya kamata ya zanto ko da yaushe ita ce ta sifantu da alkhairin da wasu za su gani a wajenta su kwaikwaya. Ya zanto ta sifantu da kyakkyawar aƙida, ta sifantu da kyakkyawan tunani, ta sifantu da kyakkyawan tsari ingantacce da kyakkyawan ɗabi'u, ta sifantu da ingantaccen ilimi wanda yake haɗe da sunan Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine wajibin da ya zanto dole akan wannan al'umma saboda matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ta akai. Allah ya ce walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da Ahlul kitabi ma'abota littafi sun yi imani ko za su yi imani, da ya zanto alkhairi gare su. Bayan Allah subhanahu wataala ya yabi wannan al'umma, ya faɗi sifofinsu masu kyau waɗanda a sanadiyar su ne suka samu fifiko da daraja ta hanyar yin imani da Allah da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, sai kuma Allah subhanahu wataala ya shiga zargi da sukan Ahlul kitabi waɗanda Allah subhanahu wataala a wani wurin ya bayyana irin ɗabi'ar da suka faɗa cikinta na rashin umarni kyakkyawan abu da hana mummuna. Kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu la bi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ce sun kasance ba sa hana junansu mummunan aikin da za su aikata. Duk wanda ya ga ɗan uwansa yana mummunan aiki sai ya ja ya shiru, ba zai magana ba, ya yi shiru ya ƙyale shi, kuma ya ci gaba da mu'amala da shi, ya ci gaba da bashi fuska tare da cewa yana aikata mummunan abu. Allah ce tir da irin abin da suke yi, wanda ta ja musu la'anar Allah subhanahu wata'ala a bisa harshen annabawansu. Ilal ladina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ce walau amana Ahlul kitabi, da a ce ma'abota littafi Su ne waɗanda Allah ya ba su attaura, wato Yahudawa, da kuma waɗanda Allah ya ba su littafin Linjila, su ne Nasara. Da sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da shi, lakana khairan lahum, da wannan ya zanto musu alkhairi, da sun samu abin da ya fi alkhairi a duniya da lahira, da sun samu abin da ya fi abin da yanzu suke ganin sun samu na shugabanci ko na duniya. Allah subhanahu wata'ala a wani gurin yana cewa law annahum amanu wattaqau lamathubatan min indillahi khairun law kanu ya'lamun. Da za su yi imani su yi taqawa, to da sakamakon da za su samu a gurin Allah shi yafi alkhairi, law kanu ya'lamuna, da a ce sun san da haka. Wato da a ce al'ummar Yahudu da Nasara sun san alkhairin da yake tattare a cikin imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da babu shakka sun gaggauta yin haka, kuma da sun samu ɗaukakar da tafi wadda suke zaton sun samu a nan. Allah zai ba su sakamakon da ya fi wancan. Don haka babu wani abin da al'ummar Yahud da Nasara za su samu da ɗaukaka sai sun yi imani da wannan Alƙur'ani, sai sun yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sun shirya. Saboda haka babu wata al'ummar da za ta samu shiriya matuƙar ba ta yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Babu al'ummar da za ta samu sakamako mai kyau a gurin Allah matuƙar ba ta yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba. Da za su yi haka, da Allah subhanahu wataala ya ɗauke musu ƙasƙanci da wulaƙanci da fushin da yake yi da su, da ya ninninka musu maladansu. Yayin da al'ummomin da suka gabata, wanda suka yi imani da Linjila ko suka yi imani da Attaura, suka dawo suka musulunta, suka rungumi addinin musulunci, to Allah zai ninninka musu sakamakonsu. Allazina atainahumul kitaba min qablihi bihi hum bihi yu'minun. Ce wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Allah ce ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ubangiji ya ce alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Waɗanda muka ba su littafi gabanin Alƙur'ani sun kasance suna imani da shi. Anan Allah subhanahu wataala yana faɗar waɗanda suka yi imani daga cikin al'ummar Ahlul kitabi, suka yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ce idan ana karanta musu ayoyin Allah, wa idza yutla alaihim, in ana karanta musu Alƙur'ani, sai su ce amanna bihi, amanna bihi, mun yi imani da shi, innahu alhaqqu min rabbina, gaskiya ne shi daga Ubangijinmu, inna kunna min qablihi muslimin, mu mun kasance musulmi ne masu miƙa wuya ga Allah tun gabanin zuwan Alƙur'ani. Allah ce ulaika yu'tuna ajrahum marratayn, ce waɗannan su ne ake ba su ladan su har sau biyu. Za a ba su ladan su na kasancewar su al'ummar da ta yi imani da littafin da ya gabata, sannan kuma bayan sun yi imani da Alƙur'ani Allah ya ba su ladan imanin da suka yi da Alƙur'ani, da zanto Allah ya ninka musu ladan su ninki biyu. Ya tabbata a cikin sahihain hadisin Abu Musa al-Ash'ari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mutane uku da ake ninninka musu ladan su. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rajulun min ahli alkitabi amana bi nabiyhi wa amana bi falahu ajran. Ɗaya daga cikin ahli alkitabi ko mutum daga cikin ahli alkitabi da yayi imani da annabinsa. Yahudu yayi imani da Annabi Musa da annabawan da suka gabace shi, sannan yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko Nasara da yayi imani da Annabi Isa da annabawan da suka gabace shi, kuma yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce za a bashi ladan shi ninkin biyu. Allah ce minhumul mu'minuna, daga cikin Ahlul kitabi akwai mu'minai, akwai mu'minai sai dai ƴan kaɗan ne, ba su da yawa, kamar irin su Najashi daga cikin Nasara ko Abdullahi bin Salam daga cikin Yahudawa. Wa aktharuhumul fasiqun, amma yawancin su fasikai ne. Fasikai ana nufin waɗanda suka fita daga bin Allah subhanahu wata'ala kwata-kwata suka bar addininsa. Ba ana nufin masu aikata saɓon Allah kaɗai ba, ana nufin kafiruna, ana nufin da yawan su kafirai ne waɗanda ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam balle su bi shi. Saboda haka alfisqu a nan ana nufin kafirci, domin a nan an yi muƙabalarsa da imani, ce minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Kaga aka ce daga cikin su akwai mu'minai, Sannan mafiya yawancin su fasikai ne, ma'ana ba mu'minai ba ne, wato kafirai ne. Saboda al-aslu al-Qur'ani al-fisqu ala itlaqin sani akan al-kufr, ana nufin kafirci, kamar yadda Allah yake cewa amma alladhina fasaqu fama'wahum an-nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nari alladhi kuntum bihi tukazzibun. Ubangiji subhanahu wata'ala ce wa amma alladhina fasaqu, amma waɗanda suka yi fasikanci, fama'wahum an-nar, makomarsu wuta ce. Duk sanda suke fafutukar za su fito daga ciki sai a mayar da su cikinta, a ce da su ku ɗanɗani azabar wuta wadda kuka kasance kuna ƙaryatawa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce duk sanda suke ƙoƙarin fitowa za a mayar da su, ma'ana ba za su fito daga wuta ba har abada, wa ma hum bikharijina minan nar, ba za su fito ba daga ita har abada. Wanda kuma zai fito daga wuta ba har abada shine kafiri. Saboda haka duk da an ce fasaku ana nufin kafaru, wanda suka kafirta. Allah ya ce minhumul mu'minuna, al alif da lam a nan a cikin kalmar al mu'minuna da kuma al fasiquna lil mubalaga, dan a nuna cewa mu'minan cikin su sun kai matuƙa wajen imani, saboda sun yi imani da abin da ya gabata na daga annabawan Allah da littattafansu, sannan kuma suka zo ɗoriya a haka suka yi imani da Alƙur'ani da abin da ya zo da shi, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga sun kai matuƙa, sun samu kamalar imani. Haka nan alfasiquna su ma sun kai matuƙa wajen kamalar sifantuwa da wannan sifa ta fasikanci, wato fita daga bin addinin Allah. Saboda abin da ya gabata na littattafan da aka ba su, sun yi bayanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba su karɓa su yi aiki da shi ba, sun yi imani da Annabi. Sun san gaskiyar amma sun ki su bi. Kaga abin da Alqur'ani, abin da littattafansu suka gaya musu na sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su yi aiki da shi ba. Saboda kaga sun kafirce masa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi na Alqur'ani shi ma suka kafirce masa. Kaga sun kai matuƙa wajen sifantuwa da kafirci. Saboda haka wannan alif da lam din dan a nuna mubalaga, kaiwa matuƙa wajen sifantuwa da sifar da aka sifanta su da ita. Allah ce lan yadurrukum illa adhan, ba za su cutar da ku da komai ba.
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah ce lan yadurrukum illa adhan, babu abin da za su cutar da ku da shi, ba za su cutar da ku da komai ba sai ‘yar cutarwa kaɗan. Wa in yuqatilukum, idan da za su yaƙe ku, yuwallukum al-adbara, za su juya muku baya, thumma la yunsarun, sannan ba za su yi nasara ba, ba za a ba su nasara ba. Wannan a can baya Allah subhanahu wataala ayar da ta gabata ya ce wa aktsaruhumul fasiqun, yawancin su fasikai ne, ma'ana mafiya yawancin su kafirai ne waɗanda ba su yi imani da Allah da manzansa ba. To wannan ba da labarin cewa mafiya yawancin su fasikai ne waɗanda ba su yi imani da addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, zai nuna wa musulmi ‘yan kaɗan waɗanda suke a lokacin, zai nuna musu cewa to lalle waɗancan masu yawan ba sa son su kuma za su cutar su, ba sa son su kuma lalle za su cutar da su. To wannan zai sa musu tsoro a cikin zuciya. To don Allah subhanahu wataala ya kwantar musu da zuciya da ya kwantar musu da hankali, sai yake gaya musu cewa duk da cewa maƙiyanku su suka fi yawa, waɗanda kuma a shirye suke kowane lokaci su cutar da ku, lan yadurrukum, ba za su iya cutar da ku ba illa adhan, sai da iya cutarwa kaɗan. Abinda za su iya yi kenan. Wato waɗannan fasikan masu yawa daga Yahudu da Nasara ba za su iya cutar da ku a cikin addininku ba, ko su cutar da ku a jikinku. Abinda kawai za su iya muku su ne ‘yar cutarwa da ba za ta wuce maganganu da fatar baki ba, baƙaƙen maganganu da ƙoƙarin yaɗa fitintunu a cikinku, da ƙoƙarin yaɗa munafici, da ƙoƙarin ribatar waɗanda suke da raunin imani a cikinku don su ɓatar da su. Ɗan abin da za su iya kenan, amma su iya kawo wani abin da zai cutar da ku gaba ɗaya ba za su iya ba. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, duk da cewa ku ‘yan kaɗan ne su suka fi yawa, ba za su iya muku wannan ba. Ibn al-Qayyim Kamar da ke cikin littafin sa Bada'i'ul Fawaid yake cewa idil ma'ana lan yanalu minkum illa adhan, babu abin da za su iya muku sai ‘yar cutarwa kaɗan ta fatar baki. Wa amma dararu fa innahu lan yanaluhu minkum, amma su cutar da ku cutarwa babba ba za su iya yi muku ba. Saboda Allah yana cewa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a, in kuka yi haƙuri kuma kuka yi takawa to kaidin su ba zai cutar da ku komai ba. Saboda haka kaidin su babu abin da za su iya yi sai dai su riƙa sanya wani abu na tsoratarwa ko bakar magana da fatar baki ko ƙoƙarin tada tarzoma da ƙoƙarin ribatar wasu masu raunin imani daga cikinku. A darar iri biyu ne, akwai darar wanda zai bar tasiri a cikin al'umma, zai bar mata wani mummunan tasiri da za ta sa al'ummar ta yi rauni, ƙarfinta ya tafi, da kuma cutar wadda ba ta da tasiri, cutar wadda ba za ta yi tasiri ba wajen raunin al'umma, kamar ita ce cutarwa ta fatar baki, cutarwa ta ƙoƙarin jefa shubha, cutarwa ta ƙoƙarin sanya wani abu na fitina, na sha'awa a cikin al'umma. Wannan ba zai iya tumɓuke al'ummar gaba ɗaya ba, ba zai iya kawar da wannan al'umma duka ba. Zai cutar, amma cutarwa ce wacce ba za ta yi tasiri da yawa ba. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya kore cewa kafirai waɗanda su suka fi yawa, wa aktsaruhumul fasiqun, ba za su iya cutar da wannan al'umma ba, ba za su iya tumɓuke ta ba, ba za su iya kawo wani abin da zai wargaza ta ba. Amma Ubangiji ya sanya sharaɗi, tunda yana magana ne akan al'ummar da ya sifanta da khairiyya, al'ummar da ya sifanta da cewa khaira ummatin. Khaira ummatin din ya faɗi abin da yasa suka zama khaira ummatin, shine ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kuna umarni da kyakkyawan abu, kuna hana mummuna, kuna imani da Allah. Al'umma ce wacce tsaya da imaninta, sannan kuma take riƙe da haƙoƙin imanin kansa, shine umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Take gyaruwa a karan kanta, take ƙoƙarin gyara wasu. Ita wannan al'umma da ta yi haƙuri akan bin Allah, ta yi haƙuri akan bin dokar Allah, to babu wata al'umma da ta iya cutar da ita komai yawanta. Wannan shine alkawarin da Allah ya yi. Ya yi alkawari amma ya sanya sharaɗi. Man sarrahu an yakuna min tilka al'umma falyu'addi sharta Allah minha, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa. Kana son ka zamo cikin wannan al'umma, to zo da sharaɗin da aka sanya, shine tu'minuna billahi, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ita wannan al'ummar da Allah yake magana akan ta, babu wani wanda zai iya cutar da ita illa adhan, sai cutarwa ta fatar baki, wacce ita kuma wannan ba za ta yi tasiri kwata-kwata ba, domin al'adha baya tasiri. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa wasu za su iya cutar da shi irin wannan aza ɗin. Innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah. Kaga Allah ce waɗanda suke cutar da Allah, Allah ya tabbatar da cewa yu'zuna Allah, suna yin abu na aza ga Allah subhanahu wata'ala. Haka ne ya zo cikin hadithul qudsi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana cewa yu'zinu ibnu adam yasubbu ad-dahra wa ana ad-dahr. Dan adam yana cutar da ni, yana zagin zamani, kuma ni ne zamani. Kaga annan Allah ya tabbatar da cewa dan adam yana yin abin da zai cutar da shi, amma kalmar adha, adha ba ad-darar ba. Ad-dur babu wanda ya isa yi wa Allah subhanahu wataala cutar wanda zata, shi yasa Allah ce innahum lan yadurru Allah shay'a, ba za su iya cutar da Allah ba. Ce ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadurruni, ya ku bayina ba ku isa ku cutar da ni ba balle ku cutar da ni. Ad-darar babu wani wanda zai iya wa Allah shi, amma al'adha kuma wannan ba za ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya ji komai ba. Haka nan manzansa dan wani ya zage shi kansa yawa, ba zai rage masa kadararsa ko darajarsa ba. To Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa wannan alkawari, lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. Ba za su iya cutar da ku ba, cutar wadda za ta Kawar da ku gaba ɗaya ko ta sa ku yi rauni, sai dai cutarwar da take bata wuce ta fatar baki ba. Kuma inda za su kaura, za su wato rukuma da ku, yaƙi ya kaure tsakaninku da su, za su juya su ba da baya. Allah ya yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam wannan alkawari, ya yi wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wannan alkawari, kuma ya cika. Allah ya ba wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam nasara akan duka waɗanda ya gwabza da su daga cikin ahlul kitabi. Al'ummarsa ta yi nasara bayansa, annabi ya yi nasara a yaƙinsa da ya yi da Banu Qainuqa, da yaƙinsa da ya yi da Banu Nadir da Banu Quraiza. Allah ya yi, annabi ya yi nasara a kansu. Haka nan da Khaibar, annabi duk an samu nasara a kansu, sun koma da ƙasƙanci. Haka nan bayansa lokacin Sayyidina Abubakar, yaƙin al-Yarmouk da aka yi, musulmi sun yi nasara a nan ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid. Haka nan sauran yaƙe-yaƙe da aka yi a Sham, wanda waɗanda aka kwamza da su su ne Nasara, ahlul kitabi su ne Nasara, kuma musulmi suka ƙwace garuruwa da dama daga hannunsu, ya zanto sun dawo ƙarƙashin mulkin musulmi wanda da a ƙarƙashin su suke. Kaga Allah subhanahu wataala ya cika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa alkawarin da ya musu: lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. Lokaci yayi to kuma duk ba ku daga hannu ba. Ba wanda ya daga hannu. Wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun, idan da za su yaƙe ku za su juya baya, sannan ba za a ba su nasara ba. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai karatu na gaba ma karkare abinda muka faɗa da daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.